Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Turƙash, ana wata ga wata. Mustapha Naburaska shi ma ya maka Hadiza Gabon a kotu. Da maraicen da muke samun labarin cewa jarumin barkwanci Mustapha Naburaska ya maka jaruma Hadiza Gabon a babbar kotun majistare da ke Kano kan zargin ɓata masa suna gami da barazana da tsoratar da shi. Jarumin ya kuma wallafa wannan takardar sammaci a shafinsa na Instagram gami da rubuta "Allah ya ba mu sa'a." Har yanzu babu wanda ya san takamaiman abin da ya zafafa lamarin tsakanin jaruman biyu har ta kai sa ga shiga kotu. Bayan da sanin cewa jarumin ya fito ya kwarmata rashin jin daɗinsa kan abin da ya faru tsakanin Hadizan da Amina Amal, kamar da yadda da yawa daga cikin jarumai suka yi, wasu a rubuce, wasu kuma a bidiyo.
Wannan gaskiya ne. Idan a cikin al'umma ka zama mutum nagari, ba sai ka bayyana wa al'umma kai nagari ba ne, Allah zai bayyana musu kai nagari ne. Idan ka zama ɓata gari ko gurɓatacce a cikin al'umma, ba sai ka nuna kai lalatacce ba ne, Allah ne zai nuna kai gurɓatacce ne kai a cikin al'umma. Cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, masana'anta ce mai daraja da martaba da kima. Amma yau an wayi gari wasu foreigners sun ɗauko wasu al'adu na ƙasashensu suna so su shigo da shi cikin ƙasar mu nan Najeriya, kuma musamman wannan jiha tamu ta Kano mai daraja, wacce muke ɗauke da soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gaskiyar shugaba Muhammadu Buhari da ya ce mu daina cin shinkafar waje, mu ci tamu ta gida. Duk abin da ya zama namu na gida ya fi daraja. In ka ɗauko na waje ba shi da daraja. In har ana tunanin shugabanci ne babu.
A yanzu haka dai jaruma Hadiza Gabon bata gama kashe wutar rigimar da ke tsakaninta da Amina Amal ba, kuma ga wata sabuwa. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.